Yadda kuke gani, muna tare da Baba Alhaji Dan Moyi. Dangane da ita wannan gasa ta Sarki Dan Isa wadda ya sa akan mawaƙan Jafaru, to Allah ya taimaka Baba shi ya zo na uku, kuma ga kyautar shi ta naira 20,000 daga Sarki Dan Isa. Baba, wannan su ne 20,000, in ji Sarki Dan Isa, Baban Isa, saboda waƙoƙin da kawwa Jafaru, waƙar nan da kawwa Jafaru, an yi zaɓe ta taho ta uku. Ya ce ga wannan shi abin da Allah ya ci da kai. Ya ce in tambaye ka, ba sai da yi riƙe wa wanga wanga shi an nama wancan an naka, sai ka tashi waƙa. Ya ce wai in tambaye ka, ina ka fara haɗuwa da Jafaru Kura?
Ni inda ni fara haɗuwa Jafaru? Mararrabar Jos.
Marabar Jos ka haɗu da Jafaru?
Nan ni fara.
Nan ka fara haɗuwa da shi?
Mararrabar Jos wa.
To, kiɗi ya kai ka ko shi ya gayyace ku kamar yadda ya kai?
A abin da aka yi, mu dai mun hito daga Katsina. Sai mun ka tsaya na Mararrabar Jos. Sai mun kaske su da su Audu Kila. Su Balan Kudawa. To ga sunan dai su mai maciji. Duka dai muka taru na wurin. To nan na gan shi na yaro na matashi. Sai an ka ce min shagon Mati na Bade ne. Sai ka ce kuma ana ce mai jawo da balin bala'i. To.
Ba yau kusa mana. To, muna jin ka.
Sai ni ce to abin da yaron nan bari da fara kirkira mai waƙa. Sai ni fara kirkira mai waƙa.
Ita wa ga waƙar?
Eh, ƙwarai ƙwarai.
Baba, wai da gaske Jafaru jarumi na?
Ƙwarai ƙwarai ƙwarai.
Ni a jarumta Jafaru in an ka tambaye ka?
Ne abin da zarumta ta yi. Inda ya je ya aje kafa ta yi. Lalle bai koma baya. Kuma Allah ba shi matabbat, komin tsawon ka Jafaru ya bugo ka.
Yana bugo ka daga sama kuma ka faɗo.
Komin tsawon ka.
To.
To da dibi dan kwalle fa.
Eh, girman dan kwalle na Daura, baba.
To dibi girma na wajen Jafaru ya buge shi ba.
Ya buge shi tabbas.
To.
Gaskiya ne, baba. To wai da gaske ba Jafaru yana da kyauta, irin kyautar da aka cewa yana mawaka, ya taɓa yi ma?
Ni ya taɓa yi min.
Mi ya taɓa yi maka?
A Lagos ya yi dambe, ya yi dambe. Aka zube kuɗi gaba gare ce in kwashe duka.
Komi bai ɗauka ba?
Ko taro bai ɗauka ba.
To, wannan waƙar da ka yi, akwai wani abu da ya ja hankalin mutane. Shine wani abu da ka faɗi, ka ce ina mawaƙan dambe, ina wa, ina wa, ina wa. Shi wannan kayi shi ne da nuhin ta'aziyya ko kuma a'a waƙa ta biyo da haka nan?
A'a, da gano ai mana ta'aziyya mu mawaka. Ai mana ta'aziyya ta Jafaru babu shi.
Gaskiya ne.
Na gani mun asarar kallo.
Kuma da gaskiya ya hasara kallo ko lokacin.
An yi wallahi.
To baba, zan baka dama ko minti 3 ko 4 ka yi ma Sarki Dan Isa waƙar Jafaru, saboda ya san cewa sako ya zo gare ka. Ba har cire microphone ka zo kusa kusa.
Walwalin bala'i sarkin dambe na malam. Kai. Corona mai sarki na Isa, sako ya taho gare ni saboda jawar kura. A faɗa mai sarki na Isa, sako ya taho gare ni, ga kuɗi a bayan malam. Ina gaya maku yan dambe na dafirar zamani, kowa shi gwargwado iyakan nashi, ba su kamar jawar balbalin bala'i sarkin dambe. A ɗan nuna da ya ci sarkin dambe, haka shago da ya ci sarkin dambe, bawan tarasa ya ci sarkin dambe, bawan kakaci ya ci sarkin dambe, waƙa gani da doki da takobi da garkuwa ta yaƙin hannu sai jawar. In kariya na kan sai jarida kaga jawa balbali da doki. A faɗa ma mawaƙan dambe, auta na mai turare, na gane mai hasarar kallo. A waɗa mabuɓe na ɗan gulbi, na gane mai hasarar kallo. Tunda mu rasa balbalin bala'i sarkin dambe na malam. A ran da Jafaru ya sauko a birnin Sokoto, Balbalin bala'i kura da baka da ɗan sanyin da ya yi min gida ita ya gaji ya bata a faru balbalin bala'i shi ma.
Ko mace mai ciki ta yi shi.
Na kura oban ma a da kai ya juna yau kai a Sarki Ɗan Isa. A yan yara ba da nan ɗan moyi, an yi taliyar mawaƙan dambe, kowa shi ba da tashi sabga, an kai ga tsoho ɗan moyi, an ce ni ni na uku, ni ni na uku saboda za a waro balbalin bala'i kai, kaiya. Ga kuɗi, a baiwa mala, ya gino sarki. Tafi za a waro balbali na malam. Tafi za a waro. Ana kura, oban ma a kai. Bari haka mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, kamar yadda kuka gani a cikin shirarruwan mu da suka gabata dangane da wato ita gasar nan ta Sarki Ɗan Isa, wadda ya sa akan mawaƙan Jafaru domin tallafa ma wato makaɗan da suka yi mishi waƙa domin hidda zarumta ce. So kamar yadda muka bayyana sakamakon gasa, wato marigayi Mu'azun Ɗan Anace da jama'a shi su ne sun kaci wannan gasa da kuri'a kusan 530 da ko da 12. So tare da ni ina tare da Yahaya wazirin Mu'azun Ɗan Anace kuma da Abdullahi Ɗan Zakka, wanda su ne da alhakin ansa shi wannan tallafi. To kasancewa wancan lokaci an riga an yi sanarwa cewa gasa ce ta 200,000, to akwai wani akasi da ya faru. To duk abin da yadda an ka dama kuma shi haka za a sha. Alhaji Yahaya, kai ne babba.
Allah taimake.
Ga naira 40,000 in ji Sarki Ɗan Isa. Ya ce a baku saboda hazaƙa da irin gudunmuwa da kun ka basuwa lokacin da kuna yi ma Jafaru Kura waƙa. So sai ka riƙe wannan kuɗin, naira 40,000 ne.
Ranka dai, Allah saka da yayi.
Eh, sai ka ja abin nan ka yi magana. An sa Ɗan Zakka. To sai ka yi magana. Mi as saƙonka ga Sarki Ɗan Isa, Sarki Ɗan Mu'azu ikon Allah?
To abin da as saƙona ga Sarki Ɗan Isa.
Sai ka ɗan ja shi gaba.
Sarki Ɗan Isa ya dai nuna masoyin mu na.
Na'am.
Na kud da kud.
Na'am.
Kuma mu muna son Sarki Ɗan Isa. Amma ba mu san shi ba.
Gaskiya ne.
Amma muna son Sarki Ɗan Isa ƙwarai da gaske saboda yana ƙaunar mu.
Gaskiya ne.
Mu mun gode, mun gode, Allah shi mai albarka.
Na'am.
Kuma ina baka saƙo zuwa ga Sarki Ɗan Isa.
To.
Irin taimakon da ya kai. Mu ma mun biɗi taimako shi taimaka muna.
Mi a taimakon da kuka nema ga ka ga nan?
Ranka Taimakon da muka nema ga Sarki Ɗan Isa na kayan kiɗi.
Rashin kayan kiɗi shi yasa ba ku wasa yanzu.
Rashin kayan kiɗi shi ɗaya sa ba mu wasa.
Na'am.
In yau Allah ya cishe mu kayan kiɗi, an gama wasa, kuma Kudawa sun samu makiɗi.
Kudawa sun samu makiɗi ya dawo.
Makiɗi.
To.
In yau mun ka samu kayan kiɗi, Kudawa sun samu makiɗi.
To.
Saboda dama na je Abuja sati da ya wuce. Ina shiga, Ina zuwa cikin Abuja, Alhaji Umar Daura ya kira ni.
Gaba kaɗan. Na'am.
Ya haɗa ni da Tanko darakta.
Nan ba daraktan magina, wannan gaskiya ne.
Umar Daura ya ce ma Tanko darakta, "Tanko darakta, ga makiɗinku."
Wannan gaskiya.
Tanko darakta ce, "I, ai na sani makiɗin mu na. Amma ba mu san abin da ya sa ya ban mu." Ni ce, "Ranka ɗe, ba barin ku ni ba, kayan kiɗi ya banda."
Na'am.
Sai Tanko darakta ya ce, "To, Ɗan Anace, za a yi ma kayan kiɗi."
Masha Allahu.
Da ni da Umar Daura, ka faɗa ma Sarkin Hawan Kaduna. Ni zan faɗa ma Sarki Ɗan Isa.
Na'am.
Za a sai maka kayan kiɗi.
To.
Ni biyo Kaduna, ni tsaya ni faɗa ma Sarkin hawan Kaduna.
Sarkin hawan
Sarkin hawan Kaduna ya ce in ba shi lambar Tanko Darabta. Ni ce ban da lambar Tanko Darabta, amma akwai yaro na can inda auta. Sai ni ba shi lamba ta, sai ya kira shi.
Buzu kenan.
Sai ya tura mai shi lamba ta, ya ce in an je gidan dambe ya ba darabta
Tanko Darakta lamba.
Lamba ya bugo musu yi magana. To haka an ka yi, mun ka yi ban kwana da shi. Ni shigo mota ne ta ta. Don haka kashi abin da a tsakaninmu da waɗanga mutane.
Ubangiji Allah ya sa wannan alkawari da an kai muku, ina da yaƙini da yadda Allah ya riga ya cika, sai dai haƙuri, lokaci komi da lokacin shi.
Masoyanmu. To Allah ya gwada muna.
Gani tare da ɗan zakkan Ma'azu. Ɗan zakka, kaga wannan sako da Sarki Ɗan Isa ya turo muku saboda ƙauna da kuma irin jajircewa da gudunmuwa da kunka basuwa wurin hidda zarumta Jafaru Kura. Ni za ka ce ma Sarki Ɗan Isa a wannan lokaci?
Assalamu alaikum ya jama'a masoyanmu na gida da na waje. Sarki Ɗan Isa, muna godiya bisa ga ƙoƙarin da ya yi muna. Kuma dama ni na san wane ne Sarki Ɗan Isa. Don ni baki da baki mun taɓa magana da Sarki Ɗan Isa akan magana tallafa mana game da kayan waƙa. Kuma ya yi na'am. Wanda ya sada ni da Sarki Ɗan Isa, sanata na Kaduna.
Ahmad Sanata.
Ahmad Sanata. Shi ya sada ni da Sarki Ɗan Isa.
Masha Allah.
Kuma tun daga bakin lokacin nan ni duk inda na gama da Sarki Ɗan Isa yana taimaka min sosai.
Masha Allah.
Na san wane ne shi, na san halin shi. Kuma na san duk abin da Sarki Ɗan Isa ya ce zai yi, zai yi.
Sai dai a jira lokaci kawai.
Na san zai iya, sai dai a jira lokaci, in lokaci yayi yayi. Muna godiya bisa ga so da ƙauna wadda jama'a ka nuna mana gaba ɗai. Don har yanzu akwai masoyanmu waɗanda tun na da suna son mu, kuma akwai sababbi waɗanda waƙoƙin mu kawai sun ka jiya, ba su cin muna muna waƙar ba.
To akwai Eh, akwai mutum biyu da sun kai muku alkawari, ko ka mance?
amma suna son mu.
Ya kamata ka tuna da su, ka ƙara gaya musu ga abin da ake ciki. Biliyas S Power na garin Gusau da kuma Suleiman Sarki Katsina.
Tabbas, Biliya Isfawa, Suleiman Sarki Katsina.
Gaskiya
su ma muna godiya. Da yake shi Suleiman Sarki Katsina A'a, ba mu haɗu ba.
Har yanzu ba ku haɗu ba ko?
Ni ban san kuskuren da an ka samu ba ma, wai in ni kira bai ɗauka. Amma shi Biliya everyday everyday muna tare da Biliya.
To masha Allah.
Ko yaushe nika son ganin Biliya ina gani ne.
To ba mu matsala.
Amma Suleiman Sarki, in ma ni laihi gare ni, to ina roƙon afuwa a yahe mini.
Eh, kana
Na ba da haƙuri.
To masha Allah.
Na gode.
To jama'a, wannan Abdullahi Dan Zakka kenan tare da Yahayan Ɗan Ana ce. Insha Allah jirgin mu zai tashi zuwa birnin Kebbi, mu isko Isuhu Jango, mu je Kano wurin Sarki Usaini Dan Mai Kotso da kuma Alhaji Musan Dan Gulbi. Insha Allahu duwa abinda Allah ya ci da su su ma insha Allahu za su samu. A madadin masu ɗaukan mu hoto a daidai wannan lokaci, a Buhari Shehu Kajiji, 'yan mazan jiya TV kenan, Shamsu Shehu Kajiji, gidanmu Arewa, da Shamsu Shagon Niga TV, sai kuma Jaruman Dambe TV da kuma Matasan Dambe TV, dukansu sun tallafa wajen kawo muku wannan gasa. To duka a madadin su muna godiya. Ubangiji Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Ni Alamin Sokoto da na shirya na gabatar nake cewa ku huta lahiya.
Alhamdulillah.